Ta shida, mutum ne ya rasu an zaujatin, ya mutu ya bar matarsa zaujatin, ya mutu ya bar matarsa, ya mutu ya bar ‘yarsa mace, bintin, ya mace. Yana da ɗa namiji, amma ɗan ya mutu bayan ya yi aure ya haifi ya mace. Ta zama mai kenan ya mace? Bintu ibnin, bintu ibnin kenan. Ita suke cewa bintu ibnin, bintu ibnin, ‘yar ɗa, bintu ibnin. Sai kuma ya bar babansa yana da rai, abin mata an abin, abin wancan na yi nasba biyu, kamata ya yi tunda an ta zo jarrabe. Kun ga ya bar wayannan magada guda huɗu: zaujatin, bintin, bintibinin da kuma abin. To shikenan, mata idan da 'ya'ya, menene gadanta? Athumun. Yawwa, in mace ta mutu kuma akwai ga 'ya'ya nan, ga ɗaya nan mace, ga jikar gidan ta wajen ɗa. Saboda haka tunda an samu 'ya'ya, by default dama mun san wannan tana da 1 over 8 thumun. Ya kamar yadda 'yar uwa take cin rabin dukiya, ita ma 'ya mace tana cin rabin dukiya. Ya mace tana cin rabin dukiya kamar yadda Allah ya ce a bata. Da ɗa namiji ne sai a yi musu lizzakari mithlu hazzul unthayayn. Amma idan ya ce guda ɗaya, rabi za a bata, rabin dukiyar, total dukiyar gaba ɗaya a raba gida biyu, a bata rabi idan babu namiji. To kun ga mun bata haka. To amma ga 'yar ɗa, da a ce wannan 'ya'ya matan su biyu ne, to dama Allah ya ce wa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thuluth, kamar yadda muka yi ɗaɗazu ko a matsala ta biyu ce ko ta uku, mun yi shaqiqataini, za a ba su thuluthani. Inda su biyu ne za a ba su thuluthani, 2 over 3. To amma yanzu wannan yar ita kadai ce mace, sai Allah ya ce a bata rabin dukiya. To amma a can sai aka gano ai yana da ɗa namiji, duk da ya rasu, amma kuma ya bar ya mace. To sai malamai a ijtihadin suka ce to ita wannan yar a bata sudusi mana, 1 over 6, tunda ita ma kamar ya ce. Idan ka cire rabi, rabin dukiya a cikin 2 over 3 ɗin nan, thuluthani, abinda zai rage 1 over 6 ne. Zan yi mana bayani. Sai ta hawo sama ta ci gado a madadin mahaifinta. To amma tunda ita ba ɗa namiji bace ba, inda ɗan ɗa ne sai ya zama asibi ya ci dukiyar, ya cinye sauran dukiyar. To amma ba haka ba, ba haka ne faru ba. Saboda haka in aka ba ta sudusi, da wannan sudusin da rabin dukiyar nan, in ka tara wannan plus wannan zai baka 2 over 3. Dama kuma shine gadon 'ya'ya mata. Kun ga 'ya'ya mata guda, duk da wannan ba 'ya bace kai tsaye, amma 'ya ce in aka yi ƙasa ko, to da ita jikar da 'ya mace in ka haɗa gadon su gaba ɗaya zai bada me? Zai bada thuluthani. Ga yadda ake lissafawa. Sai ka ce 1 over 6 ɗin nan plus 1 over 2. Nan ma sai ka nemo LCM. Wacce ce mafi ƙanƙantar namba a duniya da wannan za ta shiga, wannan za ta shiga? Ita ce shidan nan. Saboda haka idan shida ta shiga cikin shida, idan shida ta shiga cikin shida, ta shiga sau nawa? Ta shiga sau ɗaya. Sai ka ce 1 ɗin nan times 1 times 1 ɗin nan ta sama, kaga 1 dai kenan. Sai ka ce 1 plus biyu Cikin shida ta shiga sau uku. In ka raba shida gida biyu, za ta baka uku uku. 3 times 1 ɗin nan ita ce 3 ɗinta, inda da abin da ka yi sau ɗaya, the same abu ne zai faru. Sai ka ce to is equal to, sai ka tara ɗayan nan, 1 plus 3 ɗin nan zai baka 4. 1 plus 3, 4. Haka ne? Ga ɗaya ga uku, hudu. Over wannan shidan sai ta matso ta dawo nan, 4 over 6. Wannan shine sulusani, amma bai zama sulusanin ba, bai zama 2 over 3 ɗin ba, sai mun ƙara rage mai nauyi. Yadda za mu rage wa lambar nauyi, sai mu ce bari mu raba kowace gida biyu. Idan ka raba hudun nan gida biyu, za ta zama biyu. Haka ne? Ita ma ta ƙasa ka raba ta gida biyu, ita kuma ta zama uku. Ai ba ka zalunci ba ko? Ka raba sama gida biyu, ka raba ƙasa gida biyu, sai ka ɗauki rabinsu. Shi ne a sama muka samu nawa? Biyu. A ƙasa muka samu nawa? Uku. Yanzu kun yadda an haɗa wannan da wannan zai ba mu sulusani 2 over 3? To abin da ya faru, shi yasa malamai suka ce a ba su sudusi. Ashe an daɗe ana masu tun zamanin sahabbai ake wannan abu. So ilimi ne daɗaɗɗe, ina fata an gane. To yanzu mai mun gane dalilin da yasa aka ba wa wannan kaso ɗaya cikin shida ko? To shikenan, yanzu mu ci gaba, mu zo mu raba wa kowa, mu bashi abin da Allah ya ce a bashi. Shi uba, wali abawai li kulli wahidin minhum as-sudus. Dama yana da sudusin sa, sai mu bashi 1 over 6. Shi ma yana da 1 over 6. To idan kuɗin yayi saura bayan an ba wa wayannan haƙƙinsu gaba ɗaya, still fa uba zai zama asibi, saboda a wannan matsalar ma za ku ga mata ne nan ai. Shine aula rajulin zakar. To anan zai ci biyu, as-sudusi zaid plus kenan baqil mal, abin da ya rage, sudusi da sauran duki. Bayan an cire sudusinsa an bashi, za kuma a ƙara mai da sauran abin da ya rage bayan an gama raba dukiyar gaba ɗaya. Still dai shine zai ƙara cinyewa mai. So da haka yanzu nan ita ma tun daga shida ga takwas, ba wata namba da wa'annan za su shiga cikinta in ba 24 nan ba. Ina ba ta an gane. Namba 24 ita ce za ka raba dukiyar taka duka in ka zo hisabin buga dukiyar gadon. Takwas ta shiga cikin 24 sau nawa? 24 a raba ta gida takwas. Uku, 3. Wannan biyun fa da ya ta samu. Yawwa, an raba wannan gida biyu, kun ga muna da 12, 12. Aiki na tafiya daidai ko? Wannan za a bata kaso uku. Misali a ce miliyan 24 ne, wannan ta da miliyan 3, wannan ta da miliyan 12. A wannan kuma fa shida in ta shiga cikin 24, sau nawa ta shiga? Sau huɗu. To tana da miliyan 4. Jikar kenan. Kaga ai ba laifi, ta ma ta samu yan canji. So wannan shi ma uba, tunda shi ma irin wannan ne, in ya shiga cikin nan zai shiga sau nawa? Shi ma sau huɗu. Shi ma an bashi miliyan 4. Ku tara mana wannan, wannan da wannan dai takwas ko? Takwas ga 12, eh, 20 da kyau, ga uku, 23. Saura miliyan 1 ko? Saura miliyan 1, sai a ƙara wa uba, shine baki ɗin nan, sai a ƙara mai miliyan ɗayansa. Kun ga miliyan 4 nan an rabe ta daidai wa daidai ta tafi. Kowa ya samu haƙƙin da Allah ya ce a bashi. Ina wata an gane. To abin da Allah ya ce a yi kenan a wannan matsala. In ka tara wannan da wannan da wannan da wannan da wannan gaba ɗaya zai baka 24 insha Allah. Haka ne? Takwas in ka ɗau biyu nan ka ƙara ya zama 10. Ƙwarai da gaske, nan ga 10. To ga uku ga ɗaya. Lissafin ya yi balance ko? To wannan dai shine a taƙaice.